أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشريكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، ذلك هو الفوز العظيم. يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم، قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب. ينادونهم ألم نكن معكم؟ قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور. فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا، مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والخير كله فيما جاء به كتاب الله،
نعم.
والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله
صلى الله عليه وسلم،
والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد أضله الله.
haka.
نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwana ‘yan izala na garin Wari
Allahu akbar.
da sauran ahalus sunna gaba ɗaya da muka haɗu a wannan gari mai albarka, ina mana gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya tara mu a wannan yammaci a wannan gari mai albarka, garin Wari a jihar Delta, a nan wannan yanki na South South.
Na'am.
Muna fata yadda 'yan uwa suka fito daga ko'ina a wannan jihohi, muka zo muka haɗu a wannan wuri, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka mai yawa.
Amin.
Allah shi mana jagora.
Amin.
Ina cike da murna ƙwarai da gaske, lura da yadda al'ummanmu da suke rayuwa a wannan yanki, da yawa daga cikinsu ba su manta da karantarwa na wannan addini ba.
Na'am.
Duk da wasu sun shiga sharholiyarsu, amma waɗansu kuma ba su mance da cewa su musulmai ba ne, akwai wani hakki a kansu. Kafin in wuce, ya kamata in yi godiya ta musamman ga Islamic Propagation Center, IPC.
Na'am.
Wannan ƙungiya ta IPC ta cancanci a yaba mata saboda ƙoƙarin da muka ga suke yi a wannan yanki na yada addinin musulunci. Wannan ƙungiya ta IPC jaririya ce ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna.
Na'am.
Mun je mun ga Islamic Center nasu da suka gina, da makaranta na Islamiyya, da irin ɗaukan ɗawainiya da suke yi na 'ya'yanmu da suke karatu a makarantunsu na Islamiyya. Akwai babban abin farin ciki da murna, shine 'ya'yan wannan yanki indijin waɗanda 'yan ƙasa ne.
Na'am.
Wannan ƙungiya mai albarka ta ɗauki ɗawainiyan kusan mutum 5 daga cikinsu suna nan suna karatu yanzu haka a Jami'atul Islamiyya da ke Madina.
Allahu Akbar.
Wannan ya nuna wannan ƙasa nan gaba kaɗan za a samu 'ya'yan ƙasa ɗin wanda za su ci gaba da tafiyar da ragamar al'amura na jagorancin addinin musulunci a wannan ƙasa, a wannan jiha da sauran jihohi na wannan yanki.
Na'am.
Shi yasa ya zama dole mu gode musu bisa wannan ƙuduri nasu. Mun je wasu garuruwa tare da su, mun ga yadda makarantun Islamiyya ake gudanar da karatu a wurin, mun ga waɗansu masallatai da ake ƙoƙarin ginawa. Nan nake kira ga 'yan uwanmu masu hannu da shuni, musamman 'yan arewa musulmai har ma da 'yan kudu. Akwai daga cikinsu 'yan wannan yanki musulmai irin su Dokubo Asari, musulmi ne kuma daga wannan yanki yake. Ya kamata a ce irin wannan ayyuka na addini suna fitowa suna sa hannu su ga cewa addinin musulunci ya yadu, su girmama addini fiye da girmama siyasa. Idan sun yi irin wannan aiki, Allah zai ƙara ƙarfafa su. Ina yabawa yadda IPC suka ba mu labari wanda ya fara ɗaukan gudumawa ya ba su don gina wannan senta, ɗaya daga cikin hanshakan masu dukiya a arewacin Najeriya ko a Najeriya, ya san za a yi aikin addini a irin wannan gari, ya ɗauko kuɗi zunzurutu a irin wancan lokaci kusan naira miliyan 5 ya ba su, da shi suka fara wannan aiki.
Allahu Akbar.
Alhaji Aminu Ɗantata, Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
Yana cikin waɗanda suke da himma wurin taimakawa addini. Yanzu haka abin da ya shafi Sunna Talabijin, gudanar da shi da abubuwa, yana cikin masu sauraro da kuma sha'awa na yadda wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna take gabatar da shirye-shiryenta a Sunna Talabijin. Kuma akwai makaranta na ɗaya daga cikinmu, Dr. Abdullahi Saleh Pakistan, mun san irin gudumawan da yake badawa a wannan makarantan, har ma kwanan nan ya ƙara musu fili don ci gaba da ainihin wato ayyuka na addini. Wannan aiki da yake yi da taimakawa, Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
Ba za mu manta da irin su AA Rano ba, daga cikin jarumai waɗanda suke ɗauko dukiyarsu saboda Allah su taimaka wurin gudanar da wannan ƙungiya a ko'ina, da ire-iren su wanda ba sai mun ambata ba, kowa da irin yadda yake ba da gudumawa, Allah ya saka mishi da alkhairi. Kuma ya zamanto wajibi manya da suke da dama Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su, su kawo gudumawa, su tallafa, su bayar gudana kamar yadda ya kamata. Ba zan tsaya ba sai na yi godiya ta musamman ga jami'an tsaro da suke tare da mu a wannan wuri, sojojinmu da 'yan sandanmu waɗanda suke tun da muka sauko suke hidima da mu a matsayinsu na musulmai. Sun gane cewa suna da wani haƙƙi na su musulmai ne su zo su saurari wa'azi, bayan sun saurari wa'azi kuma su ba da gudumawa da suke iya bayarwa dangane da wannan aiki nasu. Muna addu'a gare su baki ɗaya, Allah ya ƙara musu albarka.
Amin.
Allah ya sanya wa aikin su albarka, Allah ya ƙara tsare mana su.
Amin.
Duk wanda ke ba da gudumawa don tallafawa don ganin addinin musulunci ya tafi ya gudana, an ɗaiɗaita shi, an yi tallansa, an isar da shi yadda ya kamata, shi ma Allah ya ba shi lada ya sanya albarka mai yawa.
Amin.
Yan uwa musulmai, maluma tattaki tun daga arewacin Najeriya suka zo suka zauna a nan don ci gaba ya fito daga jihar Jigawa, ya gwada mana su 15 aka kawo su, amma da ɗaiɗai da ɗaiɗai kowa ya koma gida, saura shi kaɗai.
Allahu akbar.
Saboda haka ire-iren wannan sacrifice yana da muhimmanci, kowanne mu ya ba da gudumawa wa addini gwargwadon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Yin haka shine zai tallafa wa rayuwarmu. Duk wanda ya taimaka wa addini a ko'ina, Allah zai taimake shi. To haka ina kira ga sauran maluma daga ko'ina su yi ƙoƙari su fito su zo don karantar da al'umma. Mutanen wannan ƙasa suna son addinin musulunci, da yawa daga cikinsu ba su gane ainihin wato addinin ba, suna buƙata a karantar da su. Don haka akwai buƙatar mu daure mu zo mu ci gaba da musu wa'azi da karantarwa. Ɗazu sakatarenmu na wannan ƙungiya ya sauka, kafin shi Sheikh Abubakar Giro Argungun shi ma ya gabatar da nasiha. Bayan shi ko bayan sakatare Sheikh Dr. Alhassan Sa'id yanzu ya sauka. Dukkaninsu kowa na ba da gudumawa gwargwadon hali abin da ke iyawa.
Na'am.
Kowannensu yanzu zai iya gaya maka rabon shi da iyalansa kwana nawa. Ga Alaramma Nasiru Gondo tare da Malam Muhammad Kabiru Gombe, ba daga Najeriya suka fito ba, daga ƙasan Ghana. Sun je wa'azi da'awa a Ghana kusan satin su guda. Daga Ghana suka sauko Lagos, suna saukowa Lagos muka ce musu muna Wari, ba su wuce ko ina ba sai suka same mu anan. Wannan ya nuna kowa sai ya ba da sacrifice, sai ya ba da abin da ke iyawa. Sheikh Giro Argungun rabon shi da gida ya fi sati guda, yana ta ƙoƙarin ya za a shirya irin wannan wa'azi kaiwa da kawowa.
Allahu akbar.
Sheikh Alhassan Sa'id ya fito ya zo tare da ni da shi muna Jigawa saboda gudanar da wasu tarurruka na addinin musulunci, daga can muka taho nan direct. Saboda haka 'yan uwa musulmai, kowa sai ya ba da gudumawansa wa addinin musulunci gwargwadon abin da ke iyawa. Don Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
Allah madaukakin sarki ya gaya mana cikin Alkur'ani, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, in tansurullaha yansurkum. In kun taimaki addinin Allah, Allah zai tallafa muku, zai taimake ku, zai ƙarfafa ku, kuma ya tabbatar da dugaduganku, ba mai iya yaƙi da ku, ba mai iya faɗa da ku. Wajibi ne a matsayinku na musulmai ku tashi don Allah, ku yi ƙoƙari saboda Allah, ku tallafa wa addinin musulunci. Idan kun yi wannan, to za ku samu tallafi daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Cikin wa'azin da wayannan maluma suka yi, suna nuna mana ya kamata ku zamanto good ambassadors of Islam, ku zamanto kyawawan jakadu na addinin musulunci a wannan yanki.
Na'am.
Akwai wanda wa'azi ba zai sa ya gane musuluncin ba sai kyakkyawan ɗabi'a da kyakkyawan hali.
Na'am.
Idan ya baka amana ka riƙe amanan, sai ya ɗauka addininka ne ya koya maka riƙon amana, kuma dama hakan ne, addini ne ya koya maka riƙo da amana. Idan ya zamanto ka zama fasiki, Ka zamanto ɓarawo, ka zamanto mutumin da yake baya lissafin cewa yana ma da addini. To yaushe wanda yake bai san addinin musulunci ba zai sha'awan shigowa wannan addini? Don haka ya ku mazauna wannan yanki, kowannen ku ya zamanto mai wa'azi, mai wa'azi da halinsa, mai wa'azi da ɗabi'arsa, wanda ko ya karatu ya je aji ya karantar, a fita daji a shiga garuruwa a kira su zuwa ga addinin musulunci. Ya ku mutanen wannan ƙasa, kabilu daban-daban, ku gane cewa addinin musulunci addini ne na kowa da kowa.
Na'am.
Kada ku ɗauka addinin Hausawa ne. Ba addinin Hausawa ba ne. Hausawa ma musulunta suka yi. Malam Kabiru Gombe ya ce kai tsohon musulunta. Wataƙila in kana takama kai Bahaushe ne, yanzu da an ƙirga kakanninka guda uku ko huɗu sai ka soma sun soma shiga maguzawa maguzawa.
Allahu Akbar.
In ka ce wa ne sabon musulunta, kai ma shekara nawa kuka shigo musuluncin? Saboda haka addinin nan ba na Hausa Bambanci, ku yadda la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, shine annabi na ƙarshe. Ya ku manyan sarakuna, ya ku oba oba, ku zo ku karɓi addinin musulunci. In kun karɓa, kun samu lafiya da zaman lafiya. Ya ku manyan gwamnoni na wannan jihohi, ga yadda jihohinku yake, ga irin arzikin da Allah ya yi muku, ku karɓi addinin musulunci, addinin musulunci ya koya muku adalci.
قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله.
Na'am. Wala yattakhidha To in suka juya baya,
فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
Qul ya ahlal kitab, ya kuma abota littafi, Kirista da Yahudu, ku zo zuwa ga wani irin kalma guda ɗaya wanda wannan kalma za ta daidaita tsakanin mu da ku. In mu riƙi wannan kalma mun zamanto abu guda, kar mu bauta wa kowa sai Allah. Kalman ita ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ba wani abin bauta sai Allah. Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, ba ɗan Allah ba. Saboda son da musulmi ke yi wa Jesus, son da musulmi da ke yi wa Annabi Isa, in an kira sunansa kawai ba mu ce "Oh Jesus", sai mu ce alaihi salam. May peace and blessing of Allah be upon Jesus.
Allahu Akbar. Amin.
Saboda haka ku zo ku ansa kiran Allah, ku zamanto kun yi accepting, kun karɓi musulunci. In kun karɓa mun zamanto ɗaya. Don haka muna kira gare ku da fatan za ku ansa wannan kira. Ku kuma ‘yan uwanmu da kuke rayuwa a wannan wuri, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya gwada mana duk wanda ya fito don neman abinci, don kulawa da ‘ya'yansa saboda neman halal, Allah Maɗaukakin sarki zai rubuta shi cikin masu jihadi, kamar wa'azin da Malam Kabiru ya mana. Manzon Allah na nuna duk mutumin da ya fito, in kana kharaja yas'a ala waladihi sigaran fa huwa fi sabilillah. Duk wanda ya fito don ya nema wa ‘ya'yansa ƙanana abinci, to wannan ya fito ne jihadi, Allah zai bashi lada don Allah. Wa in kana kharaja ala abuwaini shaykhaini kabiraini fa huwa fi sabilillah. Wanda ya fito don kulawa da tsofaffin da ya bari a gida, ba abin da zai ba su, ya fito ne ya zai yi hidima, ya zamanto ya tashi ya tallafa wa iyayensa masu rauni tsofaffi, to in ya fito don Allah fa huwa fi sabilillah, shi ma don Allah, Allah Maɗaukakin sarki zai bashi lada mai yawa. Wa in kana kharaja yas'a ala nafsihi, in ko ya fito don raɗin kansa ne, ya hana kansa roƙo da shiga cikin wani hali na kakanikayi, fa huwa fi sabilillah, shi ma Allah zai rubuta shi cikin masu yin aiki saboda Allah. Amma wa in kana kharaja yas'a riya'an, in ya fito don riya ne da alfahari ba don Allah ba, fa huwa fi sabili shaitan, wannan ya kasance saboda hanyar shaitan ya fito.
Allahu Akbar.
Ya ku ’yan uwa da kuke rayuwa a wannan wuri, ku yi ƙoƙari fitowar ku ta zamanto saboda Allah. Kada ku manta da nauyin da ke kanku na barin iyayenku a gida, kada ku manta da nauyin da ke kanku na barin ‘ya'yanku a gida. Ku yi don Allah. In kun yi don Allah, Allah Maɗaukakin sarki zai sanya muku albarka. Saboda manzon Allah ya ce akwai waɗansu addu'o'i guda uku, salatu da'awatin la turaddu, addu'o'i na mutane guda uku Allah Maɗaukakin sarki baya mai da addu'o'insu. Da'awatul walidi li waladihi, addu'an da walid uba kenan zai yi gawa li waladihi ga ɗansa, in yayi addu'a, addu'an Allah na karɓa, yana sanya albarka mai yawa a ciki. Don haka ku nemi addu'an iyayenku, domin in sun yi addu'a Allah Maɗaukakin sarki zai sanya albarka mai yawa. Ku nemi yardansu, ku yi ƙoƙari ku kasance kuna hulɗa, kuna ba su hakki da Allah ya ce a ba su. Wa da'watu sa'imi, haka nan addu'an mai azumi, in ya ɗaga hannu ya yi addu'a, Allah zai karɓi addu'arsa. Sannan wa da'awatul musafir, addu'an matafiyi. Mun fito ga munan muna cikin tafiya, mun rabu da iyalanmu, da wannan muke kamun kafa ga Allah subhanahu wa ta'ala, muke roƙo saboda wannan fita da muka yi. Ya Allah, muna roƙonka irin tashin tashina da rikici da fitina da zub da jini da tashin hankali da yake gudana a arewacin Najeriya, Allah ka kawo mana sauƙinsa.
Amin.
Allah ka sauƙaƙe mana.
Amin.
Haka nan kuma nan ma jihohin muna roƙon Allah ya zaunar da wa'annan jihohi lafiya.
Amin.
Allah ya zaunar da Najeriya lafiya.
Amin.
Ina ƙara kira gare ku mu ci gaba da addu'o'i wa wannan ƙasa tamu Najeriya. Allah shi ba mu zaman lafiya.
Amin.
Allah ya ba mu arziki kuma Allah ya shirye shugabanninmu.
Amin.
Abinda kawai Najeriya ke buƙata, shugabanni masu adalci. Idan muna da shugabanni masu adalci, arzikin da Allah ya yi mana ya kamata ce kowane ɗan Najeriya babu ma talaka a cikinsa. Irin arzikin da Allah ya wa Najeriya, bai kamata a ce akwai wani ɗan Najeriya da zai fito a ce bai ci abinci sau uku a rana ba. Allah ya ba mu arziki, amma muna ɗaukan dukiyan har mu ɗauki abin da ba zai mana amfani ba. Ya ku waɗanda Allah ya ba ku amana na shugabanci, ku ji tsoron Allah, ku sani Allah zai tambaye ku dangane da dukiyan ƙasa. Wannan amana ce. Duk wanda Allah ya sanya shi shugaba ya ɗauki dukiyan al'umma ya mai da shi a juhunsa, to ran tashin kiyama ya shirya jawabi da zai yi gaban Allah. Umar ɗan Abdulaziz, cikin manya-manyan jagorori na addinin musulunci, kalifofi,
Na'am.
yana matsayin shugaban ƙasar musulmai, aka ba shi labari ɗansa ya sayi zobe, zobe wannan na dirhami har 1000, a matsayinsa na ɗan shugaban ƙasa. Da ya samu labari ɗansa ya sayi zobe na dirhami 1000, dirhami, zobe irin na azurfa ba na gol ba, don gol haramun ne musulmi ya saka namiji. Sai ya ɗauki takarda ya rubuta wa ɗansa wasiƙa, ya ce idan wasiƙa na ya same ka a matsayinka na ɗana ɗan shugaban ƙasa, labari ya zo min cewa ka sayi zobe har na dirhami 1000, to ka sayar da wannan zobe na dirhami 1000 ka ciyar da miskinai 1000 da shi. Kada ka yadda ka sanya wannan zobe a hannunka a matsayinka na ɗana, nemi zobe na ainihin wato baƙin ƙarfe ka sa a hannunka. Kar ka yi alfahari a ce kai ɗan shugaban ƙasa ne. In ka yi wannan, ka yi ɗa'a gare ni. ‘Ya'yansa sun zo sun same shi yana dab da komawa zuwa ga Allah, ce ai gashi baba za ka bar mu ba mu da komai, kai ne shugaban ƙasa. Sai ya ce ku ɗin nan ɗayan mutane ne guda biyu.
Na'am.
Idan kun kasance na ƙwarai, Allah ya ce Allahu waliyul ladzina amanu.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور.
Saboda haka Allahu ya tawalla allazina amanu, Allah shi ke jibantan ainihin wato inna waliyallahu allazi nazzala alkitab.
إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين.
Saboda haka Allah shi ke jibantan salihai, mutanen ƙwarai. In ku na ƙwarai ne, kun samu tarbiyya, to Allah zai jibinci lamarinku. Ban damu da me zan bar muku ba, na ba ku tarbiyya irin na musulunci, don haka Allah zai jibinci lamarinku. In ko ku ba 'ya'ya ba ne na ƙwarai, to ko na tara muku duniya za ku cinye kuma ku manta da cewa ni na tara dukiya. Saboda haka 'ya'ya ku ji tsoron Allah. Iyaye da Allah ya sanya ku shugabanni, ku sani amana Allah ya baku. Shugabanninmu na arewa, shugabanninmu na kudu, dukkaninku shugabanni ne. Dukiyan da ke shiga hannunku, talakawa suna jin ba a musu adalci in an kwatanta da irin yadda rayuwarsu ke tafiya. Muna kira gare ku, ku ji tsoron Allah. Kowannenku in ya sauka, in ya yi adalci zai zauna lafiya. In ya wuce, talakawa na mishi addu'a, suna mishi fatan alheri. In bai yi adalci ba, bayan ya ɗauki dukiyan bai iya zama lafiya, bai iya cin dukiyan. In ya wuce kuma kullum cikin la'ana ake mishi tsakanin shi da talakawa. Ba mu fatan haka ya ci gaba da faruwa tsakaninku da ainihin wato talakawanku. Don haka ku yi adalci, ku ji tsoron Allah. ‘Yan uwa musulmai, da wa'annan takaitattun kalmomi nake muku fatan alkhairi a madadin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna.
Na'am.
Muna muku fatan Allah ya sanya albarka.
Amin.
Wannan ziyara da muka fito zuwa gare ku mun ji daɗinsa, kuma in Allah ya da ‘yan uwa na jihar Rivers ku saurare mu da sauran jihohi da ke daura da Rivers, za mu shirya ba da jimawa ba, in Allah ya yarda za mu sanar da ku.
Kuma nan da ɗan lokaci kaɗan, 12, 13, 14, 15 har zuwa 16 ga wata, akwai kamfin na 'yan agajinmu na Najeriya gaba ɗaya da za a yi a jihar Jigawa. Don haka muna kira gare ku mu ga wakilcin ku a wannan taro, domin a lokacin za a ƙara koya wa 'yan agaji yadda ya kamata su yi aiki na agaji. Muna kira ga hukumomi da ya shafi cewa akwai aikin tallafawa agaji a cikin aikinsu, irin su hukuma ta NEMA, su ba da haɗin kai cikin wannan taro da za mu yi, irin ainihin wato primary health care, su ba da haɗin kai don tallafawa ainihin wato 'yan agajinmu. Hakanan muna kira ga Road Safety, muna kira da ga NDLEA,
Na'am, NDLEA.
su ma wanda suke kulawa da haka na drugs. Za mu yi ƙoƙari mu ga cewa matasanmu an yaƙi shaye-shaye, an samu abin yi, ya zamanto ana yi wa addini hidima ta yadda rayuwa zai yi kyau, ƙarshe kuma ya yi kyau. Don haka muna fatan wannan taro da za a yi nan gaba kaɗan a wannan jiha ta Jigawa, za mu ga wakilai daga jihar South South, daga wannan jihohi gaba ɗaya don halatta, da sauran wurare a Najeriya baki ɗaya. Kuma ina ƙara godiya gare ku dangane da yadda aka karɓe mu, da yadda kuka fito daga ko'ina, kai ka ce kaman gaba ɗaya Wari gari ne na Hausawa. Irin su Malam Nazifi, ba za mu manta da ƙoƙarin ku ba, ku ne sabiqunan awwaluna da kuka zo kuka fara karanta da sunna a wannan wuri.
Allahu Akbar.
Muna alfahari da ire-iren ku, muna fatan Allah ya saka muku da alkhairi. Da wannan muke fata insha Allah gobe za mu haɗu a wancan unguwa ta Hausa Quarters ko? Saboda haka don a ci gaba da wannan wa'azi, kuma muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon aiki da karantarwa da aka yi mana tun daga farkon wa'azi har zuwa wannan lokaci. A nan nake cewa subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.